Ya jawa garin nan ci baya mai yawa. Mutane da yawa da suke tahowa su sari kaya ko sai a ce Zaria ba lafiya. Kullum aka bugo mana waya sai a ce ya Zaria, sai mu ce lafiya lau, sai a ce amma an ce Zaria ba lafiya. To don girman Allah ku ji tsoron Allah. Jami'an tsaro wallahi amana ce mai nauyi Allah ya ɗora a hannunku. Idan kuka sake aka yi amfani da ku don cimma wata buƙata, domin ne muku ishara zuwa ga su Tafa Balogun, waɗanda aka yi amfani da su wajen cimma wasu bukatu, daga baya sai ga su bayan an gama an watsar da su. Sannan Allah ya sa maganar da ɗan takarar shugaban ƙaramar hukuma yake ta faɗi daga gwamna, Allah ya sa maganar nan da gaske gwamna ya faɗe ta kuma da gaske akan ta yake, cewa shi kanshi ya wanke hannun shi bai yadda a yi murɗiya ba. Allah ya sa da gaske ne wannan magana za a aiki da ita, domin ina jin tsoron irin yadda za a ce mutum ya kai ga zama gwamna ta irin wannan hanyar kuma ba zai buɗa wa wasu su ma su kai zuwa ga zama yaran shi ba. Ina jin tsoro. To amma Allah ya sa da gaske ne, domin gyara muke so. Sarakunanmu da hakimanmu, don girman Allah ku kiyaye mutuncinku. Wallahi muna jin zafi in muka ji kun saka kanku a cikin abubuwan da za mu ji wanda bai isa ya gaya muku ba yana gaya muku. Ku yi haƙuri, matsayi ne Allah ya baku wanda ya fi ƙarfin takara. Ƙuri'a ba ta iya ba da kujera irin taku. To ku yi ƙoƙari ku rinka tsayawa a matsayin da za ku kare mutuncinku a wurin jama'a. Wannan ni ita ce nasihata. Sannan dan girman Allah, jama'a ku sani, duk wata tashin tashina da za ku haifar bayan zaɓe ko lokacin zaɓe ba za ta kai mu ga ɗa mai ido ba. Amma mu abin da muke so shine, menene kuka gamsu da shi? To kar ku sake kuɗi ko lallashi ya sauya muku ra'ayi, saboda siyasa jama'a ba ra'ayi ne na addini ba wanda mutum zai kawo maka ya ce lallai lallai sai ka bar wanda kake a kai ka dawo nashi, in ba haka ba zai yanke alaƙa da kai. Idan mutanen Zaria da Sabon Gari kun yanke shawara za ku saka ƙuri'a, to ku fito ku saka ƙuri'a. Idan kun yanke shawara irin ta Katsinawa cewa gaba ɗaya jam'iyya kaza ba za ta yi zaɓe ba, to ku fito ku tsaya a wannan matsayin. Amma ni ba zan so yanayin da za a ce an fito zaɓe amma mutane ba su ba da goyon baya akan abun ba. Mana in ma a fito a ba da goyon baya, abin da nake cewa wannan zaɓen a ɗauke shi da muhimmanci fiye da zaɓen April 2011. Kuma kowa ya kwantar da hankalin shi. Idan kuka zauna a gida kuka ƙi fitowa, shine kun ba da damar duk abin da za a yi a yi ɗin. Kuma su waɗanda za su so su yi abin da za su yi, za su yi farin ciki in suka ga kun yi fushi. Kuma gaskiya ƙuri'a tana murɗuwa ne idan ta zama tazarar yar kaɗan ce, amma idan tazarar ta yi nisa ba ta murɗuwa. To sa'an nan Allah ya sa kiraye-kiraye da waɗannan dattawa suke yi cewa suna kira ga gwamna, suna kira ga gwamnati, jami'an tsaro, ku bar mutane ga abin da suke so. Kar ku sake a yi amfani da ku wajen yi wa mutane abin da ba shi suke so ba, zai taɓa mutuncinku. Waɗannan su ne takaitattun kalmomi waɗanda zan yi, amma tafiyar tana tare da 'yan takara na kansila da kuma abokan tafiyarsu waɗanda za mu ba su kamar minti 5 su ɗan gabatar da kansu, don kamar yadda na ce jama'a suna cikin kunci da tsoron in an yi sallar isha an tashi a nan to me zai biyo baya. Amma ni kirana na ƙarshe ga jama'a shine ranar saka ƙuri'a ɗin ku fito ku zaɓi wanda kuka ga cewa ya yi muku. Kar ku sake ku sai da ƙuri'arku da kuɗi. Sannan ku fito ku yi abin da an tabbatar da cewa ba zai murɗu ba, shine ku fito in mass, ku fito da yawa. Daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya zaunar da ƙasarmu lafiya.
Wanda duk ke ƙoƙarin kawo mana tashin tashina ko hargitsi, Allah ya tarwatsa al'amarin shi. Kunci da talakawa suka samu kansu a tsawon wannan mulki na shekara da shekaru, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan wani dalili ne na yayewa wannan kunci. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana buƙatar
Ya gabatar.
To, ana zo da yake ba cikin wanda muka gabatar. Suna na Abdullahi Yahaya, wasu da yawa a nan sun fi ce mu Aƙida. Abokin da'awanku ne ni a harkan da'awa, kuma Allah ya kaddara yanzu ba da wannan fuskar muka zo ba. Mun zo da fuskar neman ƙuri'ar ku bisa alfarma, don muna ganin cewa ƙuri'an in an sanya ta a abin da muka zo nema, da izinin Allah za a tsara amananta. Kasancewan abokan tafiya na wadda suke takara, su takaran suke yi, amma ni na zo da inuwan jam'iyya. Ni ne magatakardan kwamitin tsare-tsare na wannan takarar, secretary na Planning and Strategy Committee kenan. Sannan kuma kasancewan takarar karamar hukuma za a yi, ni na ma'aikacin karamar hukuma ne. Sannan a Jami'ar Ahmadu Bello al'amarin karamar hukumar na karanta. Akwai batutuwa da na ji an ɗauko da suna da mahimmanci takaitattu, zan ishara akan guda uku daga ciki. Na farko, an tambayi aikin karamar hukuma. Aikin karamar hukuma da kuɗin da yake shigowa karamar hukuma al'amari ne da yake kasaftattu a faifai. Akwai aiki nau'i biyu wadda suke yi. Akwai aiki wadda ake ce mishi exclusive list, wadda yake tsantsan aiki ne da yake alhaki ne a majalisar karamar hukuma. Sannan akwai wannan mandatory kenan. Sannan kuma akwai concurrent, wanda haɗin gwiwa ake da gwamnatin karamar hukuma da gwamnatin sama, wanda a cikinsu ne akwai harkar lafiya, akwai harkar ilimi, akwai harkar tsaro da sauran ire-iren waɗannan. Abin da ya sanya ake fitar da wancan kuɗin da malam ya yi magana a joint account har gwamnatin jiha ta zo ta shiga ta yi alakakai, saboda an ba ta gurbi cewan a haɗin gwiwa za a yi wannan, to sai su yanke, sai su ɗora ma karamar hukumar za a yi al'amarin da ya shafi tsaro, kuma zai ci kaza, kuma sai a yanke daga source, kuɗin ma bai zo aljihun karamar hukumar ba. To kun ga wannan shine malam ya ce sai in an gyara ta kundin mulki ake iya gyarawa. To akwai fuska na biyu da aka tambaya, yaya za a yi alaka da mutane da yawa a kasan nan da ƙasashen da ba su ci gaba ba. Salon samar da ci gaba da ake a siyasa da zamantakewa da tattalin arzikin al'umma da ake bi shine masu ilimin boko suke zama su gane meye buƙatar mutane kuma wani hanya za a bi a biya musu buƙatar. To amma wannan salon da yawa ƙasashen da suka ci gaba sun dawo daga rakiyan shi, kuma muna so a gwamnatin adawa mu ma mu dawo daga rakiyan wannan. Akwai sabon tsari wadda yake masu ilimin boko za su yi amfani da iliminsu su shigo cikin jama'a su gane me buƙatar jama'a daga bakin jama'a ta yadda jama'an suke tunani, sai su yi amfani da iliminsu gwargwadon hurumin da suke da shi su fassara wannan zuwa ga aikin da za a yi. To ayyukan karamar hukuma wadda ya hau wuyan karamar hukuma ba su da yawa: al'amarin makabarta, al'amarin tasha, al'amarin kasuwa, bola da kwashe shara da irin wannan su ne aikin da yake wuyan karamar hukuma, a tsaftace gari. Sai hanyoyi na anguwanni, ya za a gyara su? Idan karamar hukuma ta zo ta ɗauki salon aikin gayya kaɗai, to a cikin shekara 2 nan za ta faranta mutane da yawa, tattalin arzikin mutane zai samu, amma batun samar da aiki ɗin nan yana da wuya karamar hukuma ta iya samar da shi. Na ƙarshe daga ciki, akwai batu da aka yi ta kawowa kan batun yaya za a yi a tsara wannan zaɓen. Har malam ya kawo cewan akwai manyan kusoshin gwamnati da suke nan. Malam shi dan takara ya ce ai wannan ma rahama ne. Duk inda manyan kusoshin gwamnati suke, musamman na jam'iyyar gwamnati, za ga ba sa ga maciji da junansu, suna da cin kafan junansu, wannan baya so wannan ya ɗaukaka. To yanzu a yanzu kamar da malam ya faɗa, wannan kujeran tana da muhimmanci wajen waye zai hau kujera a 2015 a gwamna.
Ko masu zawarcin gwamna a cikin jam'iyyar gwamnati ba mutum ɗaya ba ne. To kowannen su na nan na lissafi, idan ya ga a cikin jam'iyyar shi ta gwamnati wadda zai hau kujeran ba wanda zai taimake shi ya gwamna ba ne, to zai gwammace ya rushe shi ya taimake jam'iyyar adawa. Ko kun gane wannan? Saboda haka kun ga wannan ba abin a ji tsoro ba ne a fagen siyasa, domin ba su da haɗin kai, ba a iya kai baya haɗuwa idan manufan ta zama duniya ce. Sai masu manufan lahira ne ke iya haɗa kansu, amma duk in manufan duniya ne to akwai hasada da kyashi da kwashe kafan juna. To shine muke fatan za a yi amfani da shi a ci riba. A ƙarshen al'amari, tsakani da Allah, irin wannan dama da malam ya bayar, duk da ya yaba ma 'yan takara na da suka taho suka yi wannan, amma kuma ku yi musu afuwa. Ba wanda zai iya tsayawa a irin majalisin nan, a irin shaharan da majalisin ya yi, a gaban malami irin wannan, tsakanin da Allah ba kwarzantawa ba, face kwarjini ta hana shi magana. Wani lokaci wani abin da mutum zai so ya faɗa sai ya koma waje sai ya ce da ma kaza na faɗa, da ma kaza na faɗa, amma sai ya kasa. Kila mun fahimta. To ina fatan wannan ya zama za a yi hanzari yan an ji kasawa. Tsakani da Allah an yi iya abin da za a iya ne, kuma kun san an yi ƙarfin hali. A zauna dai a majalisi irin wannan, a yi irin wannan bayanin, an yi ƙarfin hali. Allah ya mana taimako, Allah ya malam jagora.
To, ko akwai wani mai bayani? Mu kan addu'a muke cike da shi.
To, assalamu alaikum. Shi sa ai da nake magana na ce nake cewa ɗazu na fara gumi da malam ya fara sa na da wasu tambayoyi. To alhamdulillahi, kamar wata magana da na ji ɗazu akan waɗanda suka yi fushi, suka wasu sun yaga ƙuri'unsu, waɗansu kuma sun ɓata. To mun samu tabbacin cewa inda ka san inda ka jefa ƙuri'arka, wanda ka yi zaɓenka, to in ka je wurin ka ba da sunanka, za a duba sunanka, tunda har da hoto ma aka ɗauka. In hotonka ne, sunanka ne, za a baka kai. Ko da sunanka ne, in aka tabbatar sunanka ne a wurin, to za a barka ka jefa ƙuri'a. Wannan an tabbatar da shi. Saboda haka ana iya yin wannan dama a gaya ma jama'a. A ƙarshe kuma godiya ce zan yi ga shi malam da jama'a gabaki ɗaya da aka taru aka bamu wannan dama muka zo. Kuma Allah da izinin shi, malam ya yi iyaka ƙoƙari ya dawo matsayinmu, ya zauna tare da mu har ya sa muka ɗan yi wannan maganganun. Da aka ce ga malam nan ji, sai mu ji wani abu daban, ba za mu iya zuwa kusa da shi mu zauna a haka mu zo mu irin wannan maganganun ba. Amma ya yi mana ƙoƙari fiye da yadda baka zato, da yadda muka ɗan zauna da shi muka yi magana, kuma yadda waɗansu abubuwan in kun lura ma malam yakan samu a hanya. In yi magana sai mu ga inda za mu ma gaba ki ɗaya cikin tambayoyi cikin basira. Saboda haka muna godiya da malam da kuma duk wanda ya samu halarta wannan wuri. Salamu alaikum.
Ustazu, akwai jawabi? A'a. To amma ni na so da ustazu da ɗan sarki su yi magana fa. A ustazu yi magana.
To, assalamu alaikum. To, ina ma wannan majalisi fatan alheri. Yadda Ubangiji Allah ya kawo mu wannan waje, Allah ya koma da kowa gidan shi lafiya. Kuma Allah ya ba mu nasara akan wannan zaɓe. Kuma idan Allah ya kai mu ga wannan nasara, Allah ya ba mu ikon riƙe wannan adalci. Allah ya sa albarka a ciki. Assalamu alaikum.
Ɗan sarki.
To, assalamu alaikum. To, ina wa jama'a godiya kuma ina muku fatan alheri. Allah ya koma da kowa gida lafiya. Allah ka ba mu sa'a a wannan abu da muka sa a gaba. Kuma ina roƙon ku da Allah ku taya mu tare wannan aiki da yake gaban mu. Allah shi ba mu sa'a.
Allah madaukakin sarki ya sa albarka. Jama'a musulmi, kamar yadda muka ce, mu dai ƙofar mu a buɗe take. To sai dai hakikanin al'amari lokaci ya riga ya ƙure. Ba za mu iya cewa gobe za mu iya dawowa mu zauna da wata jam'iyya ba, domin wannan ƙalubale ne da muka jefa shi yau sati 3 da ya wuce.
Tun daga jefa ƙalubalen nan da kwana 2 su mutanen CPC suka zo suka ce to su a shirye suke. Saboda haka gaskiya ni na yaba muku ƙwarai da gaske. Kuma abin da muke cewa kenan, duk wanda ya tsaya takara kai ya ji tsoron ya zo ya tsaya tare da jama'a, ya fuskance su, su fuskance shi. Tare da cewa mun zauna a mafi tsarkin wuri daga cikin wuraren cikin gari, shine masallaci. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye mu daga ya zan abin da muke gaya jama'a ba shine abin da gaskiyan al'amari yake ba. Domin kamar mun yi amfani da sunan Allah kenan da kuma ɗakin Allah a wajen yaudarar jama'a. Kada Allah ya nuna mana wannan matsayin. Jama'a, ina ba ku ƙarfin gwiwa kamar yadda kuka ji, wanda ya fushi ya ƙona ƙuri'a shi ko ya jefar, ya tafi inda ya san cewa ya yi rijista ko ya taɓa saka ƙuri'a, za a bincika sunan shi. Kuma ku daure, ku cije. Maganan nan asali a wurin nan ne na fara furta ta, kuma su ma na ji daɗi sun ƙara sharhinta tunda su ne suka santa. Wannan zaɓen yana da kyakkyawar alaƙa da waye zai zama gwamnan jihar Kaduna insha Allah 2015. Shi yasa ina fatan ku fito fiye da fitowar da kuka yi a April 2011, kuma ku yi haƙuri. Kuma ni abin da nake cewa, hatta waɗanda muke ganin sun fusatar da mu a tsari na tunanin zamani, ina ga ƙalubale suka jefa mana. Wato mu yi ƙoƙari mu canza su da wasu, shikenan, ko kuma mu yi ƙoƙari ya za a yi a gyara su. Amma fa zaman nan ya fassara mana wasu abubuwa kuma saɓanin yadda muke zato a shi. Domin da mu abin da muke zato, hatta shugaban ƙaramar hukuma zai iya zuwa ya kawo mana kuɗin gina makarantar nan. To ni abin ma sai na ji gabana ya faɗi, na ji ana cewa kwashe shara da makabarta da gyaran kasuwa. To kaga ba miliyoyi a cikin kwashe shara. Ni gaskiya na ɗauka za ka ce zai zo ya gina mana ƙaton masallaci da ƙatuwan makaranta da irin gidajen nan na GRA. To sai na ji ka ce ƙaramar hukuma kwashe shara. To shi karatun ƙaramar hukumar ma ya kaga shi ya san ƙaramar hukumar sosai. Kwashe shara Bature ya ce ƙaramar hukuma za ta yi, da gyaran makabarta da hanyoyin cikin anguwa, hanyoyin ma ba irin wannan da kwalta da ta tafi Zaria ba, na cikin anguwa irin waɗannan namu, da kuma gyaran kasuwa irin waɗannan rumfuna namu da suke tsatsa. To kaga abin ashe duk yadda muke zato ma, to kaga da 'yan takarar nan da muka tsayar na majalisa da sun zo, mai wasu ma da sun fassara mana yadda muke zato, ashe ba haka ba ne. Mu ce mun ji an ce an baku miliyan 500, na ji an ce ka je ka kafa gidan gona a hanyar Kano, to yaya, ina kuɗin suka yi, yaya mu ba ku kawo mana namu kasan ba? Mai yiwa da sai ce duk jarida ce abu kaza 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 kaza. Wato gaskiyar lamari, fitowa a yi wa jama'a bayani yana sauƙaƙa zargi. Don haka ni ina ganin duk irin halin da mai mulki ya samu kanshi ya daure ya fito ga jama'a din. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Gaskiya mu ne muke da godiya, domin kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar na da ƙarshe ɗin nan, wasu suna ganin kwarjinin wurin nan, wasu kuma tsoron wurin suke gani. Musamman an fassara musu mu masu cin mutunci ne, mu masu zagi ne, mu masu kaza. A'a, ba haka ba ne. Amma duk da haka, ko an fassara maka kaza, ya kamata kai ka zo ka gaya muke. To ina ba da shawarar duk wani wanda yake jin tsoron ya taho gurinmu, in dai da farar zuciya zai zo, ya zo. Matuƙar za ka zo ka samu damar kai magana, ka zo kai magana, ba mu da matsala insha Allah ta'ala. Amma mu abin da ba ma so shine fitina ce ba ma so. Mai yiwa inda ka ji mu mun ɗauki zafi, an tsogale mu da fitina ne, shine muka nuna ɗaya shafin namu, don duk ɗan adam yana da shafi biyu. Ina fata an gane. Saboda haka mun gode ƙwarai, mu ne da godiya, ko muna fatan Allah ya ba ku nasara, Allah ya ba ku nasara, Allah ya ba ku nasara. Kuma gaskiya a wannan yanayin ne zan tsaya ni in faɗi matsayina na ƙarshe akan cewa ina kiran jama'a, tunda jama'an nan ko kuka iya fitowa, kuka fito ga jama'a, kuka zo wurin nan, to a madadin majalisin nan, jama'a ku fito ku saka musu ƙuri'a, ku ce wa matanku su saka musu ƙuri'a. Malaman Islamiyya, gobe ku ce wa mata an zo makarantar Islamiyya mai alƙalami za su sakawa, biro. Limaman Juma'a, gobe ku fito Faɗi ƙarara, a faɗi a kan mimbarin masallacin Juma'a mu na Salafiya da ke Muciya ƙarara cewa mutanen nan su suka fito suka zo suka nuna ba tsoro ba shayi. Aka yi musu tambayoyi a nan na ƙure, aka yi musu tambayoyi na ƙaƙa kaza, suka daure suka kwantar da hankali. Domin irin waɗannan muke so. Ba mu san wanda zai ji tsoro, ba mu san wanda zai dogara da yana da mai gida a sama ko yana da shi dama da hagu ko yana da kuɗi. Muna son ne mutum ya shigo cikin jama'a ba duka ba zagi. Mu dai mu ne muke fatawa, mu kuma mun ce haramun ne ka jefi wani, haramun ne ka doke shi. Don me? Nemi fassara abin da ya yi, yaya jawabin yake. Saboda haka mu ko da kun ba mu kunya ba za mu jefe ku ba, kuma ba za mu ce a jefe ku ba. Sai dai mu ma mu bi shawarar dattijan can, za mu yi adawa a bayyane, ba za mu yi a ɓoye ba. Ina fata an gane. To mu wannan shine matsayinmu. Da haka jama'a ku fito ku zaɓi jam'iyyar Buhari. Jam'iyyar Buhari za ku zaɓa, ko kuma don Allah ku share wa jama'a hawaye, kuma don Allah kada ku bai wa jama'a kunya. Kuma tunda an ce a kasa, a tsare, a raka, a jira, bai saba wa tsarin doka na ƙasa ba, to don ya saba wa tsarin wani tsari na gefe, to ba abin a abin nan bane. Kuma tsoro ne yasa aka ce ba a yarda da a kasa, a rage, a tare ba. In ba tsoro ba, dan menene mutum ya saka ƙuri'a ya ce zai jira? Inda ya zo da barandami ne, inda ya zo da wani tashin hankali, to shi ne. Amma ya tsaya ne ya ga yaya shukar da ya yi, yaya yabanyar shi tana buƙatar gyara. Wannan shi ne. Jami'an tsaro, wallahi ku ji tsoron Allah, kar ku sake a amfani da ku, domin wancan lokacin an yi amfani da ku. Shi yasa a kan wannan kujerar muka zo muka yi magana dangane da babban jami'in tsaro na garin nan da aka cire. Saboda me? Saboda kawai ya hana a yi rashin gaskiya. To yanzu dai matsalar yadda ba wuta a gidana, haka ba wuta a gidan jami'in tsaro. Yadda nake ji a jika, shi ma haka yake ji a jika. To kaga ashe tun da haka ne, we are on the same page, da mu da kai duk a shafi guda suka ban mu. Kai da ka goyi bayan nasu bata tsinana maka komai ba. Sannan kuma ku jami'an tsaro ku ake bari da ɗibar baƙin jini. A shekarar bara an rinka kama mutane ana ainihin kai su state CID, ba don komai ba akan sun tsaya sun kare ra'ayinsu. Wanda ina mai mamaki ni da kaina in ce kamar iri na mai magana ɗan jarida, a ce a sami shugaban 'yan sanda na ƙasa irin Hafiz Ringim ya yi mini ƙarya, wanda har yau ya kasa kare ƙaryar. Hukumar tsaro ta ƙasa ta 'yan sanda kaf sun kasa kare ƙaryar, amma saboda tsabar neman fitina har yau muna kotu da su. Waɗannan ba wasu nake nufi ba, 'yan sanda. Ka gaya mini, idan dan na zo na yi wa'azi a wurin nan na faɗi matsayinmu, mu da ke da'awar salafiya a nan Zaria a ƙarƙashin Darul Hadisi Salafiya da Markazu Salafiya, idan har wannan ya zama dalilin da zai sa a kama ni, to matsalar yanzu kun riga kun gama nuna mana iyakacin gudunku. Yanzu duk abin da zai biyo baya sai dai ku kai mu lahira. Amma kurkuku mafi girma a jihar Kaduna kun kai mu, kotu mafi girma a Najeriya kun kai mu. Kuma wannan bai hana mu gashi yanzu muna zaune muna cewa kada a zaɓi ita wannan gwamnatin taku da ku 'yan sanda kuka yi wa aiki ba, ba don komi ba, saboda bata kyautata wa al'ummarmu ba, saboda sun saba mana alƙawura. Kamar yadda dattijan nan ya faɗi tun farko wanda ya miƙe fara gabatar da tambaya, tun daga 2003 aka fara irin wannan dambarwar.
Don haka jama'ar Zaria, jama'ar Sabon Gari, jama'ar jihar Kaduna, ku fito kwanku da kwarkwatarku, kar ku sake. Wallahi wallahi zan gaya muku sirrin da ya sa aka yi muku abin da aka yi muku a baya shine don a tsorata ku a wannan zaɓen. Wannan zaɓen ya fi muhimmanci fiye da na sanata. Wannan zaɓen ya fi muhimmanci da na ɗan majalisa. Wannan zaɓen ya fi muhimmanci fiye da na ɗan majalisar dokoki ko na jiha. Wannan zaɓen idan kuka samu gwamnatin da za ta kyautata muku a ƙaramar hukuma, to ina tabbatar muku da cewa duk wata magun-magun da za a yi a jiha to zai zo muku da sauƙi. Duk wata rashin gaskiya da za a yi a ƙasa gaba ɗaya za ta zo muku da sauƙi, domin gwamnatin da take the grassroots government, gwamnatin da ke tare da jama'a, tana tare da ku, tana kyautata muku. Don haka bari ku ji, mu irinmu an kai mu kurkuku ne wai don a firgita mu, don kar mu zo mu wannan wa'azin a wannan lokacin. Ku kuma talakawa an tabin ku, ana ɗiban ku, ana tura ku gidan kurkuku ne, ana jefa muku tear gas, ana muku sharri, ana muku ƙazafi. Dan me? Dan kar ku sake fitowa. Haka ina kiran duk wani talaka kar ya sake ya fito zaɓen nan. Lallai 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 ya fito. Lallai ka sa matarka ta fito, ‘ya'yanka ‘yan mata samari su fito. Ku fito ku nuna adawa, adawa ta ilimi. Ita ce ba a kyautata muku ba, eh, to ku ba za ku buga bom ba, amma za ku dangwala ku kayar da su. Saboda haka abin da muke cewa kada ku tsorata. Kuma kurkuku an daɗe ba a kai mu kurkuku ba. Dama mu dai da za mu fito cewa muka yi aje mana gadonmu, muna nan dawowa, mun san cewa za mu zo mu wannan wa'azin. 'Yan sanda, wallahi ko kaɗan ba ma tsoron ku yi mana sharri, don sharri mafi girma zuwa bara shine a ce maka Boko Haram an yi, ba abin da kuka tsinana. Yanzu aka ce maka Boko Haram, daraja kamata ɗaukaka, don yanzu kowa Boko Haram, kowa Boko Haram ne yanzu. Saboda haka ku yi tunanin sharri mafi girma in ba ku ji wa'azin nan ba. Amma talakawa suna neman canji, talakawa suna neman sauyi. Saboda haka wannan shine matsayin mu da ke da'awar salafiya. Amma daga ƙarshe ina da magana da zan yi wa 'yan takarar nan, domin a bara bayan duk an gama cece kuce sai muka ji a cikin gari ana cewa kuɗi aka bamu. To don Allah nawa kuka zo da shi? Yanzu nawa kuka zo mana da shi? Mai girma shugaban ƙaramar hukuma, ka ji hana naɗa ka.
Sai dai ɗawainiya da muka ƙara muku.
Ba ko kwabo kenan. To kai da yake kayan aikin banki ba sani ba.
Ba ko kwabo.
To jama'a kun ji ba ko kwabo, sun zo ne hannu rabbana taqabbal minna. To mu cike da salatin annabi, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul. Ayi salatin annabi jama'a, ba ko kwabo sai a cike da salati 10 ga annabi. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara wa Zariya daraja da ɗaukaka. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara wa Zariya kwarjini da muhibba. Za mu yi addu'a daga masallacin Salafiya ga mai martaba Sarkin Zazzau Dr. Shehu Idris, Allah ya bashi lafiya. Muna addu'a ta musamman ga mai martaba Sarkin Zazzau Dr. Shehu Idris, Allah ya ƙara mishi lafiya. Rashin lafiya da ya Allah ya sa ta zama kafara ce. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki Allah ya ba da nasara ga zaɓen da za a yi ranar Asabar. Allah ya sa shi ne sanadin ɗaukaka da ci gaban da jihar Kaduna bata taɓa ganin irin shi ba. Kuma Allah ya sa shi ne ƙarshen duk wata fitina da take neman ta kunno kai a cikin wannan gari na Zaria da ƙaramar hukumar Sabon Gari da sauran ɓangarorin jihar Kaduna gaba ɗaya. Ya Allah, ga hannunmu zuwa gare ka, ka share mana hawaye ya Allah. Ya Allah, saboda girman salati da muka yi wa annabinka, ka karɓi addu'o'inmu sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, saboda ayoyin Alkur'ani da ake karantawa a waɗannan wurare da makamantansu, Allah Maɗaukakin sarki ka saukarwa da jihar Kaduna rahama, ka saukarwa da Najeriya rahama. Ya Allah Maɗaukakin sarki, waɗanda zukatansu suka ɗauki zafi, Allah ka huce musu. Allah ka ba mu nasara, Allah ka ba mu ɗaukaka, Allah ka ƙara mana kwarjini da muhibba. Allah Maɗaukakin sarki ka biya mana buƙatunmu duniya da lahira. Wanda duk yake da mara lafiya a gida ko a asibiti, Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi lafiya. Waɗanda suka ainihin da mamata waɗanda ba su daɗe da rasuwa ba suke cikin jimami, Allah ya huce zuciyarsu, Allah ya gafarta wa mamatansu, Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu, Allah ya ji kan malamanmu da malaman malamanmu, Allah ya tsarkake bakunanmu daga cin haramun ko faɗin ƙarya, hannayenmu Allah ya tsarkake su daga munanan ayyuka, ƙafafuwanmu Allah ya kiyaye su daga zuwa wuraren fasikanci. Muna amfani da wannan damar muna sanar da jama'a cewa in Allah ya so, ranar Asabar da Lahadi akwai karatun Bukhari da Muslim a wannan wuri ƙarfe 7 na magariba. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.